وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 4 ga watan 5 shekara ta 1422 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda shine 24 ga watan 7 shekara ta 2001 miladiya. Ina muku barka da warhaka, ina muku sannu, ko da ke ba zan ce muku sannu da zuwa ba, ku ne za ku ce mun sannu da zuwa. Idan ba a manta ba, lokacin da ya gabata a darasin da muka tsaya, kamar da nake cikin ruwa da suke bibita, sun ce mun tsaya ne a ƙarshen hadisi na 104. Za mu tashi hadisi na 105. Babin da ake magana a kai babin mururi bai na yadda musalli, babin da yake magana dangane da wucewa gaban mai sallah, menene matsayin haka? Wancan darasin shi ne na 18, wannan kuma shi ne darasi na 19 da za mu tashi kansa. Haka ne, za mu tashi kan alhadithul khamis ba'da al-mi'a. Alhadithul khamis ba'da al-mi'a, hadisi na 105. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: أقبلت راكبا على حمار أتان، وأنا يومئذ قد ناهزت الاحتلام، ورسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصلي بالناس بمنى إلى غير جدار، فمررت بين بعض الصف فنزلت وأرسلت الأتان ترتع، ودخلت في الصف، فلم ينكر ذلك علي أحد. Wannan hadisi na 105 an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi. Abbas kuma shine babban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wato shi Abdullahi dan Abbas shi da manzon Allah dan wa da dan kane suke. Abdullahi dan Abbas yake: aqbaltu rakiban ala himarin atani. Aqbaltu, nazo, rakiban, halin kasancewa ta ina haye, ala himarin, akan jaki, atani, sama jaki kenan. Shi lafazin himar a larabce yana nufin jaki, sawa'un mace ko namiji, kamar yadda ashat yana nufin akuya, sawa'un mace ko namiji, ko asai ko ta matar da ana kiran suna ashatu a larabci. Haka al'atan ana kiran namiji a al-himar, namiji ana kiran sa himar, ta matar ma ana kiran ta al-himar. Idan an ga dama duk za a faɗa ka a larabci, in kuma an ga dama a bambance, al-himar namiji kenan, atan kuma ta matar kenan. An gane ko? Kamar yadda lafazin al-insan yana nufin dan adam, sawa'un kana zakaran aw unsa, mace ko namiji. Aqbaltu rakiban ala himarin atani, nazo ina haye akan jaki ta matar, wa ana yawma idin qad nahaztu al-ihtilam, ni a wannan ranar na hastu al-ihtilam, na kusanci shekarun mafarki, wato yana dab da balaga kenan, shi ne kamar shekara 13 zuwa 13 da rabi zuwa 14, tunda balaga takan zo wa ɗan adam namiji lokacin da yake shekaru 15, kamar da hadisai suka nuna. An gane ku? Wannan shi ne galibi. Ta iya yiwuwa balaga ta zuwa mutum bai kai 15 ba, ta iya yiwuwa ta yi jinkirin zuwa bayan shekaru 15 har sai ya kai 16. Amma dai mafi rinjayen faruwa shi ne ɗa namiji balaga takan zo masa ne lokacin da yake ɗan shekara 15. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yusalli bin nas bi Mina. Lokacin da nazo haye akan wannan gata, manzon Allah yana sallah wa mutane a Mina, wato yana mutane limancin wata sallah. Anan bai ambaci kowace sallah ba, azhar ko la'asar ko bai ambata ba. Ila ghairi jidarin, ba tare da wani katanga a gabansa ba, wato babu wata katanga da ya mayar a matsayin sutura. Ta iya ya ɗauki sutura tun da sananne ne cikin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan tafi da sutura duk inda zai ya sa a gabansa lokacin da zai sallah. A nan gurin Abdullahi dan Abbas yana kore cewa a gaban manzon Allah ba wata katanga, shi ne ila ghairi jidar, ba wani bango. Ta iya yiwa akwai wani abin manzon Allah ya sutura da shi, kuma ta iya yiwa babu komai, saboda manzon Allah bai samu abin da zai sutura da shi ba, sannan wurin ba hanya ce ta wucewar mutane ba. Famarartu bayna ba'd as-saff, sai na wuce gaban wani sashi na sahu. An gane ko? Kamar mutum ya shigo nan cikin masallaci misali, daidai ƙofar nan waɗansu sun fara sahu su ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar zuwa nan tsakiya, shi kuma ya shigo ta nan ƙofar ya tsaya a can, ba su bar musu fili ba. Kaga ya samu dama ya wuce ta gaban sa har ya zo nan inda suka bar fili inda bai cika ba.
Shine fa marartu baina ba'd as-saff, sai na wuce tsakankanin wani sashi na sahu. Wai dai yana haya akan ne akan jakin sa. Fa nazaltu, sannan sai na sauko, wa arsaltu al-atad, na saki ita wannan jakar, tarta'u, ta tafi tana kiwo. Wa dakhaltu fi as-saff, ni kuma sai na shiga sahu na kabarta. Fa lam yunkir zalika alayya ahad, babu wani wanda ya min inkari bayan an gama sallah cewa abin da ne bai daidai ba. Don sun yadda cewa abin da ne daidai ne, ba wanda ya min inkari. An gane ku? Wato kenan abin da wannan hadisi ke nunawa, idan mutum ya wuce ta gaban sahu bai ke fara masa sallah ba. Inda ya wuce ta gaban liman, tsakanin liman da sutura, to shi ne ya ke fara wa mutane wannan sallah. Amma tun da ta gaban sahu ne ya wuce, bai ke fara musu sallah ba, domin suturar su shine limamin su a wannan lokacin. Suturar liman ita ce suturar limamin su. Ma'ana idan liman yana sallah wa mutane, ko da an samu sahu 100 a bayansa ko mai tan a bayansa, kowane sahu ka bi ta gabansa, ba ka ketara wa ko waɗannan mutanen sallah ba, sai fa in ka ƙetare ta liman ne, to ka ketara musu su duka. Ina fata ka fahimta. Ka ketara wa liman kuma ka ketara wa adadin mamun da ke bayansa ko nawa ne. Amma in su ka ketara wa, to ka ketara wa liman ba, kuma sun ya tafi kuma ba ta ketaru ba a shari'a. Malam ya ce ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a iya koyo ƙarƙashin wannan hadisi: awwalan, anna murura al-himar bayna yaday al-musalli la yanqudu salatahu wa la yaqta'uha. Dan yaki ya wuce ta gaban mai sallah, to wannan baya warware sallar mutum, baya warware ta. Wa ya'ti khilafu fi hadha, wannan ra'ayin sa ne sai faɗa ba za mu zo nan gaba mu ce mun yadda ko mu ce ba mu yadda ba. Wa ya'ti khilafu fi hadha, kuma sai ce bayanin saɓani game da wannan mas'ala zai zo nan gaba bil hadith alladhi ba'da hadha in sha Allah, a hadisin da zai biyo bayan wannan. Na biyu, anna Abdullah ibn Abbas hina tuwfiya an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana qad balagha aw qaraba al-bulugh. Abdullah dan Abbas lokacin da manzon Allah ya bar duniya, lokacin yana dabba balaga ko ya balaga. لأن هذه القضية وقعت في حجة الوداع, domin wannan al'amari ya auku ne a hajjin ƙarshe da annabi, ita ce hajjatul wada'i da ake cewa hajjin ban kwana. Baya nufin cewa manzon Allah ya yi wani adadi na haji wannan ce ta ƙarshe ta zama ta ban kwana. Ita ce hajjin ta guda ɗaya da ya taɓa yi a rayuwa. Tun da yake so huɗu ya taɓa yin umara, to ɗaya ya taɓa yin aikin haji. To amma dan me ake kira da suna hajjatul wada'i, hajjin ban kwana? Saboda wannan hajjin kafin manzon Allah ya sai da ya yi a Madina, mutane da dama suka bi, sannan aka aika ƙauyuka da dama mutane suka tafi, waɗansu ma daga Yaman suka taho, sai Ali bin Abi Talib daga Yaman suka taho a lokacin suka haɗu da manzon Allah a Makka. To an yi taro mai yawa, taron da yake har manzon Allah na cewa ku zo anni, ku zo anni, la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Ku koyi addinin ku daga wurina, ko koya kai tsaye ba tare da kun ji an ce na ce ba, ku ne kuka ji da kanku, me yawa daga wannan shekara ba za ku sake ganina ba. To wannan abin da ya rinka yin sawa sai aka fahimci wa zaɓi annabi cewa mutane. Tabbas bayan wannan aikin hajjin ko manzon Allah bai ba Allah karɓi rayuwarsa, sai zan to ka annahu yuwaddi'u al-muslimina, kamar yana wa musulmi ban kwana ne cewa zai koma ga mahaliccinsa sallallahu alaihi wa sallam. Da aka ci da suna da zikr wada, ba wai dan ya taɓa yin wata aikin hajjin ba ban da ita ba, wannan ce ta ƙarshe. A'a, da ma ita ce ta farko kuma ita ce ta ƙarshe aikin hajjin sa. Ina fatan kun fahimta. To shi Abdullahi dan Abbas wato ko dai ya balaga ko yana dab da balaga a wannan lokaci, don lokacin aikin hajjin ban kwana ne, qabla wafatihi sallallahu alaihi wa sallam bi nahwi 80 yawman, kafin mutuwar annabi da kamar kwatankwacin kwana 80. Wato bayan ya dawo daga aikin hajjin bai daɗe da kwana 80 ko na makamancin haka ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. To shi Abdullahi dan Abbas dai zance da ya fi ƙarfi na malaman tarihi masana sira suka ce an haife shi ne kafin annabi ya yi hijira da shekara 3. Kafin hijira da shekara na shekara 3. To annabi kuma bayan ya yi hijira daidai shekara 10 a Madina sannan Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan sai ya baka lissafin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya lokacin Abdullahi dan Abbas yana da shekaru nawa? 13. 13. Abin da yaro ne matuƙa, yana cikin sigaru sahaba, yara ƙanana cikin sahabbai. Ina ba ta fahimta. To Amma ka duba irin ilimin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala bi saboda albarkar addu'a annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma faqihu fi din wa 'allimhu ta'wil. Abu na uku, anna iqrar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min sunan, abin da annabi ya tabbatar, iqrar abin da aka yi a gaban sa bai hana ba, min sunanihi, ana ƙirga wannan abin cikin sunan annabi. لأنه لا يقر أحد على باطل، dan annabi baya tabbatar da mutum kan barna. In mutum barna ya, annabi ba zai ƙyale shi ba. In dai har wani abu a gaban annabi, annabi bai hana shi ba, to ya nuna wannan abin daidai ne, dan da ba daidai ba ne annabi ba shi ƙyale mutum. Fa adam al-inkari ala ibn Abbas yadullu ala amrayn. Rashin inkari da annabi wa Abdullah bin Abbas, wannan na nuna abu guda biyu. Na farko, sihhatu salati, ingantuwar sallah ta shi Abdullah bin Abbas, wa adamu ityanihi bima yunkaru alaihi, sannan kuma bai yi wani abin da zai munkari ba. Wannan duk ya nuna haka, domin ba a ce sallar ba ta inganta ba, kuma sallar waɗanda ya ta gaban su da jaki ba ta inganta ba, da annabi ya ce su sake sallah, ko alba akalla da ya faɗa cewa Abdullahi da Abbas kar ka ƙara. Ina fata kun fahimta. Abu na huɗu cikin hadisi, istadalla ko ustudilla bil hadisi, ustudilla wato bil bina'i wal majhul kenan ko an kafa hujja da wannan hadisi ala anna sutratul imam hiya sutratul lil ma'mum, wato sutran liman ita ce sutra ta mamun ɗinsa. Wa qad anwana lahu al-imam al-bukhari bi qawlihi, Imam al-Bukhari ya kulla babu ga wannan hadisi da yake babu sutratul imam sutratu man khalfahu, babu da yake nuna sutran liman ita ce sutran mamun ɗinsa. Ba lalle ne sai kowane mamu ya sanya sutura a gabansa ba. In ba haka ba sai masallaci cika da katakwaye ke. Suturan liman ita ce suturan mamu, ba kuma kowane mamu sai ya yi sutura ba ke. To a taƙaice abin da malam ya kalato mana cikin wannan hadisi kenan, cikin wannan hadisi na Abdullahi da Abbas, Allah ya kare da gare. Banda su malaman fiqh sun ga dama su ta kalato al'amuran da yawa. Na farko su ce halaccin hawan jaki, ko ba haka ba? Kuma jakin ka hau jaka ta mace kuma ya halatta. Ba sannan halaccin ɗora kaya, tunda har aka hau ya halatta kuma a yi a ɗora kaya. Duk zaka iya fahimta wannan cikin hadisi da sauran abubuwa da yawa. Hadisi na gaba, alhadisu sadisu ba'da al-mi'a, hadisi na 106. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أنام بين يدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ورجلاي في قبلته، فإذا سجد غمزني فقبضت رجلي، وإذا قام بسطتهما، والبيوت يومئذ ليس فيها مصابيح. Wannan hadisi an karɓo shi daga ummuna Aisha, Allah ya kare da gare ta. Ai ba da tsammanin akwai wani da yake jira a ce masa wace ce Aisha, domin shaharar ta fi shaharar rana, ko ba haka ba? In ji auren al'ummar musulmi da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kowa ya san a lissafin matan Annabi ita ce ta nawa. Kun ba ni kunya kenan, ni da nake ta shahara kamar rana kuma shi. Ta biyu, ta uku, to wace ce ta farko? Khadija, sannan wa? Sannan Sauda bintu Zam'a, sannan Aisha. Waye ce take ta biyu kuma? Shi ma sai mu jira ra'ayin. Khadija, sannan wa? Sannan Aisha, sannan Sauda. Wannan malamin ya ce Khadija, sannan Sauda bintu Zam'a, sannan Aisha. Wannan kuma ya ce a'a, Khadija, sannan Aisha, sannan Sauda bintu Zam'a. Yadda al'amari yake, bayan Khadija ta rasu, Annabi bai auri kowa ba sai Aisha. To amma ita Aisha a lokacin yarinya ce, ba ta kai ta tare ba, an ɗaura aure ba ta riga ta tare ba, sai Annabi ya auri Sauda. Sauda kuma ba zaura ce, ana auren ta sun ta tare. Aisha kuma ba a tare da ita ba sai da aka je Madina. Ina fata an fahimta. Shi yasa idan waɗansu sun zo lissafi sai su ce Khadija, sannan Aisha, sannan Sauda, don sun san a tarihanta an fara ɗaura auren Aisha ne kafin na Sauda. Waɗansu kuma sai su lura da tsarewa, sai su ce Khadija, sannan Sauda bintu Zam'a, sannan Aisha. Ina fata kun fahimta. Ita ce dai a Siddiqa bintu Siddiq, wato Siddiqa kuma bintu Siddiq, ita ce wato ɗan Sayyidina Abubakar Siddiq kenan, wanda take wa matan Annabi alfahari da cewa manzon Allah ya mutu Baina hafinati wa zafinati, a tsakanin kirjina da makamikina, ina tallafa da shi ya mutu. Yana daga cikin falalar da kuke ganin ba wata ɗaya mace ta samu a duniya ce ita tana tallafa da khatimin nabiyyin wa imamul mursalin, Allah ya zaba ransa a ɗakin ta kuma anan aka binne shi kuma sallallahu alaihi wasallam. قالت كنت أنام بين يدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. عائشة تقول ما كفن إلى بركي أجبن من الله ورجلاي في قبلته، كفافونا suna inda alƙiblar su take, ma'ana yana fuskantar kafafuna, wato kanta yana wani wuri, kafafunta biyu suna daidai inda alƙiblar ta take, inda nan zai sa goshinsa. Fa idza sajada, idan annabi ya tashi yin sujada, ghamazani, sai ya ture kafafuna. Fa qabattu rijlayya, idan ya dan ture ni haka da hannu, fa qabattu rijlayya, sai in tattare kafafuna. Wa idza qama, idan ya miƙe na fuskanci ya shiga cikin karatu, ba sattu ma sai in sake miƙe kafafuna in ci gaba da bacci na. Haka yake a cikin kawai sallah, in zai yi sallah sai ya dan dingabe ni haka koyo, sai ni kuma sai in janye. In ya gama sujada, in zai sujada kenan, in ya gama sujada kuma sai sake miƙa kafafunsa. Tace wal buyut yawma idhin laysa fiha masabih, ɗakuna a wannan lokaci, gidaje a wannan lokacin babu fitilu. Kan gidan annabi ba fitila ko ta kwai ko a cikin balbal, ai kun sa a cikin balbal ko ita babu. Take wal buyut yawma idhin laysa fiha masabih, saboda ƙarancin abin duniya lokacin ma fitilan ba a samu an sa ba. Da cikin shine khatamun nabiyina wa imamul mursalin sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Wannan zamanin da
A lokacin akwai fitilun, amma a gidan babu, gidan annabi babu wanda za a wata biyu ba a hura garwashin wuta ba, sai dai a cikin biyu a sha ruwa a kwanta a bacci. To wace ce kuma za ka yadda da wannan a gidanka? A yi cikin da biyu ana shan ruwa. Me wannan hadisi ke nuna wa? Malai ya ce ma yu'khadhu min al-hadith jawazu i'tirad an-na'im bayna yaday al-musalli idha kana bi hajatin qadiq al-makan. Halaccin mai barci zai iya kwantawa a gaban wanda yake sallah. Al-i'tirad kwanciya ta gicciye, ba wai ka kwanta kafafunka na nan kuma kansa na saiti haka ba, a'a, ka kiciya haka a gaban ka shine i'tirad. Kun gane ko? Wannan babu laifi dan kai wannan a gaban mutum yana sallah, musamman idan kana bi hajatin qabih al-makan, musamman idan wuri da matsatsi. Na biyu, anna i'tirad al-mar'ati amama al-musalli la yaqta'u as-salata wa la yanqusuha. Mace ta gicciya a gaban mutum yana sallah, wannan baya yanke masa sallah ko baya tauye ladan sallah din. Me yasa ya kawo wannan? Saboda akwai hadisin da Imam Muslim ya rawaito wanda manzo Allah sai yake cewa yaqta'u salata ar-rajuli idza lam yakun bayna yadayhi mithlu mu'kharati ar-rahli al-ha'id wal imar wal kalb al-aswad. Lallai zai rubuta sallar mutum idan a gabansa babu sutura, ɗaya daga cikin ukun nan in suke jika ta gaban sallar su ta lalace. Na farko al-ha'id, mace baliga. Na biyu al-himar, jaki. Na uku al-kalbul aswad, bakin kare. Manzon Allah ya nuna matuƙar kana sallah babu sutura a gabanka sai baligar mace ta wuce ta gabanka, an gane ko? Ko jaki yanke ta gabanka ko bakin kare yanke ta gabanka, sallar ka ta riga ta yanke. To ita wannan yankewar ita ce suke saɓani. Malaman mazhabobi guda uku, Abu Hanifa Allah ya da gafara, da al-Imam Malik da al-Imam Ahmad bin Hanbal, suka tafi kan cewa abin da ake nufi da wannan yankewa shine wato za ka samu tawayan lada, ba wai sallar ce za ta yanke gaba ɗaya ba, za ka samu tawayan lada. Imam Shafi'i ya ce a sallah babu ita, ta tashi daga aiki. Dai shi ne ya kaɗan za ka fahimta. Shi da yan kawo ne ba su kan sun yi tawilin hadisin. An bayyana ko? Ko Imam Shafi'i ya ce babu wani tawili, hadisi sallah ta riga ta yanke. To amma shi Imam Ahmad yana da maganganu ne kaman guda biyu a babu. Akwai riwaya ta farko wadda ya nuna idan baliga ta yanke gaban ka kana sallah ba sutura, sallar ka tana nan. Haka idan jaki ya wuce, sallar ka tana nan. Amma kare ne ya tsaya yana tunani, ya ce to idan baki ne wannan karen to shi kenan, idan kuma haka dai ya tsaya yana kaiwa ya komo.
An gane ku? To amma a wata riwaya ta ce nuna gaba ɗaya dai sun yi shi ma ya tafi akan wancan fahimta din. A gaskiya hadisin manzon Allah ba zai karɓi kowane irin tawili ba, wannan tawili in dai ba ta baliga ta yake ta gaban ka baka da sallah, sai ka faro daga farko. Idan jaki ya wuce haka, an fahimta ku? Haka idan bakin kare ya wuce ta gaban ka shi ma haka baka da sallah. Ku a abin nan za ka iya duba cikin Sahih Bukhari ko ga hadisin Aisha lokacin da wani sahabi ya karanto wannan hadisin sai ke masa inkari, kace dan me za ku haɗa mu da karnuka da jakai a layi ɗaya? Mu ma ba dan me za ku haɗa mu da karnuka da jakai a layi ɗaya? Ita tana wa wannan sahabi inkari dan duk ijtihadin sa, shi kuma ya ji daga bakin manzon Allah. Ita ta inkari da mutum annabi ya faɗa ba. Malama hadisi kuma suna da kaida, suka ce man alima hujjatun ala man lam ya'lam, wanda ya samu shine wanda ya sani shine hujja, wanda bai sani ba rashin sani ba hujja ba ne. Ba ka sani ba, rashin sani ba hujja ba ne. Shi ko wancan ya sani sai ya faɗa, da ita ce hujja ke. Ba ka idan aka zo ana musu da mutum bai san ya ce lalle na karanta cikin Sahih Bukhari ko Muslim manzon Allah ya ce kaza, sai ya tabbatar da hukuncin da hadisi ya tabbatar. Wanda yake ni ban yadda ba dan ni ban sani ba, wa za ka karɓi wancan sa? Ga wanda bai sani ba, ya rashin sani ba hujja ba ne ba, domin aljahlu adamu rashi ne ba babu kuma ba hujja bace ba, amma akwai ita ce hujja. Ina fatan kun fahimta. Da haka dai zance mafi inganci ya yan uwa, mace baliga in ta wuce ta gaban ka, domin lafazin ya ce alha'idu, abin da ake nufi da alha'idu ai allati balagat sunnal mahidi, wanda take shekarun balaga ke, ta kai shekarun da ta iya yin al'ada, ba wai yanzu tana cikin al'ada ba, ko da ba ta cikin al'ada a yanzu, domin alha'id din sifa ne. Ina fatan kun fahimta. To dan haka kenan sai yake nuna ko ifradul mar'a amam, to wannan hadisin kenan wanda ya nuna da mace baliga da kare idan sun wuce ta ga mutum da zaki sallar su ta yi. Ga kuma wannan hadisin yanzu Aisha ta miƙe kafafunta tana sallah gaban manzon Allah har sai manzon Allah ya tura ta. Ya hadisi tsakanin wannan hadisin da wannan. Shi ne malamai suke cewa wancan hadisi yana magana in ta wuce, Aisha kuma ba wuce ta ba, tana wurin har annabi ya sallah har ya gama. Kaga akwai bambanci, dan ba wucewa ce ba, al-murur ake nufi. An gane ku? Amma Aisha ba wucewa ce ba, tana wurin ne a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wancan hadisin daban, wannan kuma daban. Na uku, anna masal mar'ati wa law bila ha'ilin la yanqudu al-wudu'a, li anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaghmiduha bi dhalamin fala ya'lamu aw massaha min wara'i ha'ilin am la. Taɓa mace ko da fatar jikinta ta taɓa fatar jikinta ba tare da wani tsalle ba, ba tare da wani tufafi ba, wannan baya warware alwalan mutum. In gane ko? Domin ga ta annabi sallallahu alaihi wasallam yana tuyo kafa lokacin yana cikin sallah, inda a cikin taɓa mutum mutum yana warware alwala da sallar shi zai gaba da kenan, da sallah ta da alwala ta ne ta warware. To dama dangane da cewa taɓa mace yana warware alwala ko baya warwarewa, zantuka guda uku ne suka fi shahara. Waɗannan zantuka guda uku, zance na farko, taɓa mace ko ta wace irin hanya baya warware alwala. Zance na biyu, taɓa mace ko ta wace irin hanya yana warware alwala ko ba da niyya ba. Zance na uku na tsakiya wanda suka ce idan mutum ya taɓe ta da nufin ya ji daɗi, alwala ta warware. In yi nufin ya ji daɗi da ya taɓe ta bai ji daɗin ba, alwala ta warware. Ya taɓa ta ba da nufin ya ji daɗi ba, amma da ya taɓa ta kuma sai ya ji daɗin taɓa ta, kuma alwala ta warware. Amma idan ya taɓa ta bai nemi ko ji daɗin taɓa ta ba, da ya taɓa ta ko bai ji daɗin taɓa ta ba, alwala tana nan. Ba malikiya ba kenan? Wannan shi ne tafsiri da suka yi. To kaga kenan qaulun bi anna al-wudu'a yanqud mutlaqan, wa qaulun bi anna al-wudu'a la yanqud mutlaqan, wa qaulun bi tafsir. Zantuka guda uku kenan na fuka hawa. To cikin wanda zance ne yafi kowanne kwari, yafi kowanne ƙarfi? Zancen farko cewa taɓa mace baya warware alwala. Ka taɓa ta nufin jin daɗi, ba ka taɓa ta nufin jin daɗi ba, da ka taɓa ta ka ji daɗin ba ka ji daɗin ba, alwala ka tana nan, ba abin da ya shafe. Ina fata an fahimta. Dan manzo Allah yakan yi alwala a gida, in zai fita masallaci ya kama ta daga cikin matan sai sun bace ta, ya kisin ɗinta sannan ya tafi masallaci ba tare da ya sake alwala ba. A cikin sumbatar mace kaga ziyaratun ne alal mace ba alal lamsi, Dan ya fi nan ko manzo Allah yake shi ba tare da ya sake alwala ba, kaga ba eh da'awar kususiya ba su da hujja, don ba ka yin da'awar kususiya sai in kana da dalili. Ina fata an fahimta. Da'awar kususiya ba su da hujja. Wannan Aisha take faɗa ko ɗaya daga cikin matansa ne take faɗa. Ya fi wannan kuma ba a babin alwala ba ne ba, a babin azumi. Shi wannan walakin nakum walakin nahu amlakukum bi irbihi, wannan a babin azumi. Ko da Imam Bukhari ya kawo kitabu siyam cewa manzon Allah yana cikin azumi yana sumbatar matarsa, kuma azumin sai nan. Sai Aisha dan kar wani ne shi ma zai yi kuma ya sama da kima take to amma annabi ya fi ku mallakar kansa. To kuma yanzu duk wanda yake da garanti din cewa shi jarumi ne a fagen sha'awa, yana da cikakken control a kan sha'awarsa, dan ya sumbaci matarsa yana azumi ba kuma ya azumin suna nan. Yana ba ta mai. To amma idan mutum ya san ba ya da tabbas, to hanyar lafiya sai a bi ta da shekara kamar da Bahaushe. An gane ko? Wato kenan taɓa mace ba shi warware alwala bisa ga zance mafi inganci ta kowane irin hanya. Waɗanda suka za su irin wannan su ne irin su Ibn Hazm, su suna ganin ta koya ta taɓa mace. Ko da wani ne ya zo ya tura kuma ƙarfin ya ka faɗa kanta alwala ta lalace. Ba da niyya ba. Ko da cikin duhu ka ɗan taɓa ta baka sani ba, ya ce ba ta ce ko baka sani ba kila ko namiji ka taɓa ko wata mace in za ka da alwala. Kaga irin wannan an za ka da yawa. To kaga har Ibn Hazm ma da malaman sa kama suka ce to tunda ka ce mace dai ya ce mace mutlaqan ko da harkan kanuwa ce in kai alwala ka ɗauke ta alwala ka samu lafiya. Shi ba ruwan ka gida dai ka ji daɗi na hukunci dai mace ce kai kuma kai namiji ne ba ka da alwala. Suka kawo masa hadisin annabi na sallah yana ɗauke da Umama, ko ba haka ba? Idan ya zo yin rukun da sujada sai a jefa, in ya gama rukun da sujada kuma sai ya ɗauke ta. Sai ke suka sani ko ya min da hannunsa da tsumma. Wai kuka sani. To waɗannan dai matsaloli abin da muke so mu kai gare shi a cikin wannan hadisi, wannan hadisi na nuna idan mace a tsaye take a gaban ka ko a zaune ko a kwance ba ketarawa ta yi ba, kasancewa ta tana gaban ka kana sallah har ka kare sallar ka, wannan bai lalata ma sallah ba. Amma in ta ketara ne a tsakaninka da suturarka to sallar ka ta lalace. Kun fahimta da kyau abinda wannan hadisi yake nunawa daga cikin matsalolin da suke da alaka da abin da muke.